Wallahi ba zan iya ba, na gaji wallahi.
Ka ihe mere ji na-arahụ ụra ebe a? Ejiofor, ka ị na-eme ebe a? Lekwa moto m gbiri kemgbe. Ị chọghị ịrụ ya?
My body dey pain me.
Ebi ń pààyàn fa.
Ẹ jọ̀ọ́, ẹ má bínú, rẹ̀ mí.
Ah, ah, ẹ má dara yín láàmú, mo lóògùn ẹ̀ mọ́ ń bọ̀.
Da Rizoli Cafe nake samun kuzari, shi nake rikewa na je duk inda zani. Rizoli Cafe, ku sha ku samu kuzari, bani da kasala, ganda ba ta rike ni. Ga Rizoli Cafe, manya ku sha, ga Rizoli Cafe, yara kuma ku.
Ah! Rizoli Cafe ọ maka.
Rizoli Cafe, ị ṅụọ ya na-enwe ukwu mgbu, ịrụcha ọrụ ugbo ịpụta, ị nwere onwe gị, nwee chim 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 chim.
Èmi ò lè fi Rizoli ṣeré o.
Ó dáa, ó máa ra yá gágá.
Rizoli Cafe.
E ɓeyda sembe ɓandu.
Rizoli Cafe.
Da gaske yana ƙara kuzari.
Sannan kuma ga daɗi a baki.
Cafe, ku sha ku samu kuzari, bani da kasala, ganda ba ta rike ni.
Rizoli Cafe.
Ni fa na gaji da harkar data. Sister, wai kina fama da wannan problem ɗin kuwa? Da ka saka data kan ka ce kwabo ta ƙare.
Ai ba wannan bane ba problem ɗina. Ina wannan 50 naira da suke cirewa duk lokacin da na sa kuɗi a wallet ɗina, shi ya fi damuna.
To yanzu me mafita?
Alert Data.
Alert Data kuma?
Kwarai ma kuwa. In dai data ne mai sauki, mai ƙarfi, mai rahusa, in aka ce Alert Data an gama komai. Sannan naji tana maganan cewa in ta saka kuɗi ana cire ₦50. Alert Data ba ta da wani matsala. Abinda ka saka a wallet ɗinka haka zaka gan su completely, babu ko sisi da za a cire maka.
Abin da ya rage muku shine ku sauke manhajar Alert Data akan Google Play ko App Store, ko ku shiga ta website a www.alertdata.com.ng.
Da Alert Data za ku iya sayan abubuwa kamar data, katin waya, electricity bill, cable subscription, exam pin da dai sauransu cikin sauƙi.
Cibiyar Annur Islamic Medicine sun karɓi duniya. Cibiyar karɓar magungunan Hausa kairan mun bi mun gamsu.
Sunana Ibrahim Suleiman, shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine.
Sunana Khadija Muhammad.
Sunana Hafiza Husaini. Sunana Ruki Ajebo.
Cikin farin ciki muna sanar da al'ummar mu, masoyanmu na faɗin duniya cewa mun sake samar da wasu sabbin ofisoshi domin ƙara kusantar al'umma da ingantattun magungunan da muke samarwa. Inda muka samar da ofis ɗinmu a birnin Maiduguri, a nan Baga Road, opposite Taj Bank. Mun sake buɗe muku ofis a birnin Katsina, sai kuma birnin Kwatano na jamhuriyar Benin. Ofisoshinmu sun haɗa da birnin Kano, Abuja, Lagos, Yola. Muna da shi a Jalingo, muna da ofis a Daura da kuma Funtuwa da kuma birnin Minna. Sai kuma ofis ɗinmu da ke a Niger, inda muke da ofis a Niamey, Agadas, Arlit, Difa, Tawa da kuma birnin Maradi. Ofisoshinmu da ke ƙasar Ghana sun haɗa da Accra da birnin Kumasi. Muna ƙara shaidawa al'ummar garin Ngaoundéré mun sake buɗe ofis ɗinmu na birnin Ngaoundéré. Muna da ofis a nan cikin birnin Abidjan, Kamaru. Muna da ofis a birnin Duwala, sai ƙasar Chadi, inda muke da ofis a nan birnin Injamena. Al'ummar ƙasar Libya, yanzu haka wakilinmu na nan a cikin Tripoli. Jama'ar da ke Saudi Arabia, muna da wakili a nan birnin Makka. Duk abin da za mu yi, za mu ci gaba da gode wa maɗaukakin sarki, domin silarsa ne ya sa muke ayyuka ake samun biyan bukata, musamman shahararren maganin da har yanzu bai da na biyu, wanda ya ciri tuta ya kuma samu lambobin yabo da dama a faɗin duniya, wato masturbation cleanser. Wannan magani al'ummar duniya na alfahari da shi, yanda yake magance matsaloli da cututtukan da ke damun al'umma, musamman waɗanda suka jarrabtu da aikata istimna'i, wanda ya haifar musu da larurori kala daban-daban, kama daga kankancewar gaba ko rashin kuzari ko ɗaukewar sha'awa ko kuma ƙarancin ruwan halitta, hatta waɗanda suka samu matsala na rashin aihuwa baki ɗaya. Wannan maganin ya raba su da waɗannan cututtuka cikin yardar Allah. Ba za mu iya rintsawa ba sai mun ga murmushi a fuskar al'umma. Wannan yasa muka tsaya muka hana idanuwanmu bacci domin fitar da maganin cutar da ke addabar al'umma a yau, wato hepatitis, musamman hepatitis B wadda ke saurin yaduwa cikin mutane. In dai kana so ka rabu da wannan jinya gaba ɗaya, a auna ka a ce maka babu, ka samu sauki, ga Hepacure. Wannan maganin mun jarraba shi, Allah shine shaida, mutane da yawa sun samu sauki. Muna magance matsala irin na jini, matsala irin na sihiri, matsala irin na ciwon koda, matsala irin na ciwon hanta. Kamar yadda muka sanar muku, muna magance cutar da ya shafi Ɓangaren sikila da kuma yawan ciwon baya da kuma cutar da aka kasa gane kanta, an yi magani har an gaji ba a samu sauƙi ba. Jama'a, a yi amfani da magungunan cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine.
It's Flaco Sound Studio Records.
Sara Fashion. Duniyar ado. Sara Fashion. Duniyar ado. Sara Fashion. Duniyar ado.
Ya kuka gani? Na burge ku? Ba gwal ba ne. Kada wata mace ta tsorata ki don ta maka ƙatotuwar sarƙa a wuyanta. Maimakon ki fara tunanin ina ta samu kuɗin wannan gwal, ke ma ki zo Sara Jewelry ki mallaki makekiyar sarƙa ta tsumen gwal. Yadda ba wacce ta isa ta gano sarƙan ba zinarin gaske ba ce ba. Sai dai idan kin yi saken baki, kin faɗa musu sirrin. Ga waɗanda suke da sha'awan zuwa shagonmu, idan kuka zo Ibrot Ba Market, akwai gate ɗin kasuwa da yake kallon Mudassir and Brothers. Nan za ku shigo ku taho kai tsaye har sai kun zo gurin babban allonmu na Sara Jewelry, sai ku ƙara miƙewa gaban bishiyar darbejiya. Layin farko daga dama za ku ga an rubuta Kano Line. Idan kika shigo layin daga hannun hagu, shago na bakwai, nan ne Sara Jewelry. Suna kasuwancinsu a online da kuma zuwa ƙafa da ƙafa.
Mata ku fito domin.
Menene ma na gani na data a kafar sada zumunta?
Domin samun data mai inganci da ƙarko, ku sauke manhajar kamfanin Abba Pantami Data a Play Store. Kamfanin Abba Pantami Data suna da jajirtattun customer care masu kula da kwastomomi a kodayaushe, ga kuma network mai inganci.
Wannan haka yake, ni ma shaida ne dan na jarraba manhajar Abba Pantami Data, na tabbatar, kuma ku jarraba.
Hedikwata ɗin ofishin na kan hanyar zuwa Bauchi, daura da ofishin immigration cikin ƙwaryar jihar Gombe. Mai buƙatar ƙarin bayani ya tuntuɓi ɗaya daga cikin customer care ta WhatsApp.
Haba ciyama.
Ka bar ni ne shi nuna masa shi ƙaramin dan iska ne. In ban da dan iskanci zai riƙa yana faka mutane mota a nan, yana sa ƴan mutane a gaba, ko an gaya masa nan lojin ne?
To ai duk wanda ka ji yana zancen lojin, shi ya san hanyar lojin. Kawai dan na zo na yi faki a ƙofar kamfanin ku, shikenan sai ka zo kai tawa mutane hauka. Kuma zance da kake na lojin, wanda ya san loji shine kullun zuciyar shi in ya ga mutum baya tunanin komai sai lojin din.
Ba ni na ka bani dan Allah, ka bani dan Allah dukan
Wallahi tallahi ba abin da zaka yi.
Mutane fa suna kallon mu, kai haƙuri ciyaman, ba girman ka ba ne.
Karamin mara mutunci.
Mu koma ciki dan Allah, mu koma.
Wannan laifin Wannan laifin ki ne.
Malam, kai kuma ka je dan Allah.
Haka kawai daga na zo wajen ki, me zai kawo ni wajen su? Ni ba dan maula ba ne. Kowa ya sani I'm contented. Eh, har da naushi na.
Yaya Mudan, dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri ka shiga.
Ha kwanaki kin sani ya zo ya min irin wannan ya kore ni. In banda Allah ya kaddara ma da yanzu kina ɗaki na, da yanzu ke matata ce. Kawai sai dinga yin mutane wulakanci.
Me ban da wulakanci? Kuma daga yau in ya ƙara zuwa ƙofar kamfanin nan, Allah sai na batar da shi batar da ko da haske ba zai ƙara gani ba. Mu ƴan iska ne ko an gaya masa nan hotel ne?
Allah ya huci zuciyarka, mu je dan Allah. Haba.
Haba. Ya isa ma.
Asma'u, wai me yake faruwa ne?
Ba komai.
Au, kenan wai har tambayar ta kike me yake faruwa? Ai bai kamata ta ringa tara masa maza a bakin ofis ba. Kin san su mutane masu kyau, gani suke yi kamar kowa ma san su yake. Amma bata san halin ciyaman din ba ne.
Ni za a rena wa hankali? Eh? Ko wani irin rashin mutunci da kaji wai me yake gaya mun ma? Wai dan uwar wannan gayan ni zai kalla ya ce wai shi ne ma zai aure Asma'u. Saboda ita kuma wai wawiya ta rena min hankali, ta shiga gaban mota ta yi wani yankwam a gaban mota.
Yi haƙuri.
Ina zuwa da Allah.
A da
Ya.
Ba dai hakkin tashi ba, Ma'u?
Eh, wallahi ba zan iya aikin ba sai da safe.
To, Allah ya tashe mu lafiya.
Kai.
Asma'u. A. To. Wannan kuma Asma'u ina ta yi kuma? Sahura.
Na?
Har yanzu Asma'u bata dawo ba ne?
Ai Asma'u ta fita da jakarta a hannu. Kila ma gida ta tafi. Kai, alhamdulillahi, ni fa ina jin daɗin harkar nan saboda a cikin ruwan sanyi ciyaman zai kori yarinyar nan. Muna cikin kwanciyar hankali.
Kin san dai ko ya kore ta, ba zai taɓa ɗaukan kujerar nan ya baki ba.
Sahura kenan. Abu na Allah, naga ita ma daga kilina ya bata kujerar HR.
Ita ma karatun da ta yi ne ya bata daman zama HR.
Wallahi ko baba mu kamar na ce. Wallahi wani daɗi nake ji. Inda kika san ni za a auren. Eh.
Kin tsaya ba?
Rufaida. Kin tsaya sai ɗaukan wani abubuwa kike yi.
Kan abin gishiri da magi.
Me ne abun ruwan idon nan? Duk kayan da yake shagon nan ki zaɓa abin da ya kamata ki zaɓa mana.
Ke fa kin san waye Kasim. Kin san ɗan gayu ne. Yasa nake so ne taking time ina na zaɓi abu mai kyau da zai dace da shi.
Haka ne, gaskiya ne. Amma wancan tukunyan bai yi ba?
Transparent.
Eh, ya yi kyau ba?
Gaskiya ya yi. A ɗauko miki.
Eh, kyau. Kin ɗauki wannan ba?
Eh, wannan na ɗauka.
Ibrahim! Na? Eh.
Ba nan gidan Kasim zai zauna ba.
Eh.
Ya gama ginin shi na nan ba?
Eh, na ji ko ana magana, amma dai ban tabbatar ba. Sai dai idan na koma gida sai mu yi magana.
Ni gwara ma dai wallahi kan mu zauna a gidan. Don ka ku takura mana.
Danna maza. Wallahi mu ma mun fi so ku tafi abunku. Saboda mu ma mu sakata mu wala mu bararraje a gidanmu.
Naji. To gaskiya dai haka ne. Mu haƙura da maganar furnitures ɗin nan. Sai mu bari sai mun ga yanayin gidan. Ko kuwa?
Ko? Eh. Kai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Musin ne mana mamanmu.
Ko ɗauka ki jima.
Cewa fa wai in zan dawo in siyo mishi chocolate.
Ai ko dole a nemo mishi. Idan muka fita a nan sai mu biya ta Sauƙi Store. Mu siya mishi ko?
Hello, sakatare.
Allah taimaki Hajiya Zakiya. Wallahi taimako nake nema, Hajiya. ‘Yata a kwanta asibiti, kin ganin nan ban da ko sisi ban da shi, na rasa yadda zan yi.
Shikenan. Ka tura account number.
Ta haka kadai zan cika aljihuna in tashar holiyata in tawar shigale walle na ina barka shaliyata.
Kama yadda bayani ya gabata a baya, Kazafi ya ga yarinya sun daidaita tsakaninsu. To shi ne muka zo da kuɗi gashi. Wannan gashi kuɗin zance ne, da kuɗin kayan lefe, da kuɗin aure, da kuma kuɗin na gani ina so.
Haba da Allah malam.
Garwashi.
Ya sa za mu aura ma ne da za ka kawo mana wannan kuɗin?
Yana da zafi, zafinsa ya futa zafi. Yana da ƙuna, wani jaja da zafi.
Amma dai Lamma, ka san yadda ake tsarin aure a garin nan ko?
Eh, kamar yadda na gaya muku bayani gabata a baya, Lawisa da Kazafi sun daidaita tsakaninsu. A ita baki da baki ta gaya mun kan cewa ta amince i bata iya sadaki kawai. Wannan ragowar da kuka ji na ambata, mu ne muka ga cancantar yiwuwar a ba da su, amma dan ita dai kam ta sallama kan cewar sadaki kawai za a bata.
Ita to za ta aurar da kanta? Ko ita za ta yanke yadda za a aurar da kanta? Ba ta da magabata ne? Domin tana da magabata. Ko mu ne za mu aurar da ita. Na haka ba ta isa ta yanke hukunci ba tare da izinin mu ba. Haba da Allah. Ko ba haka ba ne?
A'a, Gaskiya ne do'a.
Muhammad?
A gane wallahi.
Ikon Allah. Malam.
Garwashi yana da zafi, zafinsa ya futa zafi.
‘Ya'yan itatuwa na da matuƙar alfanu a jikin ɗan adam. Don haka kamfanin Rufaida suka burge ni wajen kawo ‘ya'yan itatuwa a sabon samfurin kayan su na Rufaida.
Kwarai kuwa Alhaji, shi yasa kamfanin Rufaida suna matuƙar burge ni. Ba fa su jima da kawo mana Thick and Creamy ba. Muna sha muna annishuwa kuma.
Wannan gaskiya ne.
Ai ni momi ba abin da ya fi burge ni a sabon samfurin Rufaida yogurt na Fruit Pieces. Ba wanda na fi so na fi jin daɗin sa kamar wannan 'ya'yan itaciyar strawberry ko kuma wannan coconut.
Ni ko anti na fi son mai kayan itaciyan peach ko kuma chocolate.
Sabon kayan kamfanin Rufaida na Fruit Pieces na nan a kowane shago a faɗin ƙasar nan. Kada a manta, 'ya'yan itatuwa na gina jikin ɗan adam. Ku yi amfani da Fruit Pieces na kamfanin Rufaida.
Fruit Pieces, sababbin kayayyakin kamfanin Rufaida.
A jihar Kanon Daban Najeriya, sirrin da Kanawa ke ɓoyewa ya fito fili. Complete Corner sabuwar aljannar duniya ce da aka lulluɓe ta da abubuwa masu ƙayatarwa da kuma gamsarwa.
Kayan yara na mata da kuma kayan yara na maza da kuma takalman yara na mata da kuma takalman yara na maza duk a Complete Corner.
Da blender da tukunya da ma dukkanin kayan kicin masu ƙarko da inganci.
A ɓangaren kayan sawa kuwa ma iya cewa amarya 'yar kwalisa mai kuma ji da kanta. Wannan rana ta ce a Complete Corner ne kaɗai za ka zo da buri, ka kuma koma gida cikin gamsuwa. Wai shin a ina wannan guri yake a Kanon Daban Najeriya? Yana Hotoro, idan ka zo babban shatale-tale za ka ɗau hanyar Eastern Bypass kamar yadda kake gani. Nan shine gidan man majiya, ƙaramin titin shine za ka bi.
Komai ka biɗa za ka samu in ka zo Complete Corner. Complete Corner.
Ga kanan tabbas ka iso. Barka da zuwa Complete Corner.
Complete Corner.
Mu ne ƙarshen zance.
Muna ba da kaya a kan sari kuma muna delivery kyauta a kan faɗin Najeriya, kuma kayan ku za su riske ku cikin sauƙi a kuma kan lokaci. Ku dai ku tuntuɓe mu kai tsaye a kan lambar wayar mu kamar haka: 070 11 0 30 285.
Ai mu ne ƙarshen zance.
Shahararren kamfanin nan mai suna na Batulu Soap ya kawo muku ingantacciyar data mafi karko akan farashi mafi sauƙin gaske, ƙasa da yadda kuke sayan data akwai ina.
Za mu iya sayan kati da kowane irin layi a Da ₦100.
Bugu da ƙari, muna siyan katin kowane network.
Sannan da masu ƙananan kamfanonuwa da suke saran data a wajeje daban-daban. Muna ba da API documentation a kan farashi mafi sauƙin gaske.
Buga katin waya da data da za ka yi amfani da ita duk a cikin na Batulu Sub.
Za ku iya biyan kamar DSTV, GoTV, StarTime tare da biyan kuɗin wutar lantarki da kuma data card printing.
Muna sai da katin duba jarabawa kamar WAEC, NECO da kuma JAMB. Za ku iya samun mu akan shafinmu na butulusub.com.
Sannan idan kana sai da data kuma kana da aboki shi ma yana sai da data, to idan ka gayyace shi ya zo kamfanin mu ya rijista da username ɗinka, duk datar da ya sayar to kana da commission ɗinka.
Za ku iya samun mu a lambobin waya kamar haka.
Yar uwa, idan har sutura kike sakawa, sai kin ziyarci Next Generation gidan hadewa. Yayi yayi, Next Generation duniyar kaya. Yayi yayi, Next Gen Textile gidan kaya. Yayi yayi, mata da mazan mu, yara har manya. Yayi yayi, kowa ya shigo ya kari idan karya. Yayi yayi, lale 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 da zuwanki, amsa zauna zauna da mijinki.
A nan kaɗai iyayenmu suke siyan mana kaya cikin aminci da inganci.
Ne kam 'yan samari. Next.
Yeah.
Ƙira ingantattun yadika na maza da na mata, launi iri daban-daban na zamani.
Nau'in suturar zamani a kowane mataki daban-daban.
Na kece raini, shahara, bunƙasa sai a kamfanin Next Gen.
Duniyar ƙirƙire-ƙirƙiren sutura irin na 'yan birni sai a kamfanin Next Gen.
Textile.
Layye layye mai layye kwashi yake da nama ashe ya.
Next Gen, duniyar suturar da babu kamar ku.
Muna nan a garin Kano, Fage Plaza, daidai bankin UBA, ko kuma branch ɗinmu da ke Abuja, F7 FH The Avenue Plaza, 27 Alexandra Street, off Aminu Kano Crescent, Wuse 2.
Muna delivery a duk inda kuke so kuma kuke buƙata cikin gaggawa da kuma inganci.
Ziyarci Next Generation gidan hadewa.
Garwashi yana da zafi, zafinsa ya futa zafi.
Kaka, na, wai kina jin abin da kawo ku yake faɗa wa mutanen nan? Ce musu fa yake yi wai ba zai ba da aure na akan ₦200,000 ba. To wallahi wallahi kaka, ki je ki masa gargaɗi. Kar ya sake tun da sauran mutuncinsa a ido na. Wallahi wallahi ya gaggauta janye wannan maganar nasa, na rantsi da Allah in ba ka ba zan je in keta mai rashin mutunci.
Kwantar da hankalinki, ba sai kin je kin keta masa rashin mutunci ba, don ba za a yi haka ba. Ni da kaina zan je in same shi. Ado shi shigin shi yayi yawa. Yana neman ya shiga hurumin da ba nashi ba, saboda haka kwantar da hankalinki, karki kuka, share idanunki, ina zuwa.
Magana ta gaskiya, ba ku zo da zuwa ba. Ko a ƙauye an daina irin wannan auren, barantana abin ne yarinya yar gayu yan makaranta na a zo da irin wannan abin, amma ya wani irin wannan ko?
Duk abin da kuke faɗa ina ji a kunne na. Duk abin da kuke faɗa.
Haba Mamsi, ya zan ganki kuma na ana ta ƙoƙarin a yi auren nan ko?
Kaman yaya zaka ce ya na fito haka? Ba zan fito ba? Kaga. Salamu alaikum malam. Ina wunin ku? Ina gajiya. Dan Allah ku yi haƙuri. Kun ji, ni da yarinya mun riga mun gama komai. Mun yadda mun amince duk wani tsari da ya dace da za a yi, a yi mata. Mun amince, ba wani damuwa a cikin al'amarin nan. Saboda haka duk abin da kuka yanke kawai Allah ya sa musu albarka. Kun ji ko? Muna godiya, Allah ya saka da alheri.
Insha Allah. Insha Allah.
Ah, Mamsi, ina son tsara auren nan a yi capacity kuma, haba Mamsi.
Wani capacity? Ai ba wani capacity da zaka nuna. Capacity kawai shine a gurin wannan mata da take da niyan aure, yarinya mai aure. Amma kai a tsuwa dan wake a hotel. A ba zai yiwu ba. Allah ya ba mu alheri. Yawwa.
Na'am.
Tuntun nake so in tambaye ki, sai abin ya kwanta min. Sai ɗazu da kuka yi waya da sakatare shine abin ya faɗo min. Ni auren sirri da babanku ya so ya yi asirin shi ya tonu, sakatare ne ya gaya muku?
A'a, ba sakatare ba ne ya gaya mana. Sakatariya ce ta gaya mana, kuma ta roƙe mu da sunan Allah. Ta ce dan Allah ko maganan ya tashi kar sunanta ya fito a ciki. Saboda wai in sunanta ya fito daga a ciki babanmu zai kore ta daga wajen aiki.
Sakatariya? Kina nufin wannan yarinyar Jamila har yanzu tana aiki da babanku?
Wai ke momi, ni Allah na tuba, ko tana yi ko ba ta yi, ni fa a guri na normal. Don wallahi tuntuni tuntuni nake suspecting yarinyar nan. Ni bata kwanta min ba. Saboda in ba wai akwai wani abu me na zuwa za ta gaya mana wai daɗi zai yi auren sirri? In ba dai akwai abin da ke so ta benefiting daga cikin wannan abun ba.
No, ban sani ba, amma bari zan bincika.
Babanmu, wai wani abu ya faru ne?
Babu komai. Mu je gida kawai.
Wallahi ba za ta sabu ba. Haka kawai Allah ya rufa min asiri, kawo Ado ya kicin kicin ya ce wannan magana auren ba zai yiwu ba. Saboda shi bai san me ya aure ba, bai san darajar aure ba, gashi nan ya tsofe a gida babu wacce ta ce tana son sa. Idan ya isa Allah ya tsine min wallahi.
Ki kwantar da hankalinki, ki dinga tausasa murya. Ki yi haƙuri. Zai zo, ki yi haƙuri, komai zai yi daidai. Kin ji ko? Alaikum salam.
Na kula ke da wannan jikar taki kun dai rufe idanu akan harkar nan, kun yi kicin kicin tunda kun kasa gane cewa irin gatan da nake so ne wannan yarinya akan wannan magana auren. To amma ba wani abu. Yanzu dai na karɓi 1,000 a hannunsu.
A kawu ɗan tsaya, menene mai tan?
200,000 nake nufi.
Yawwa.
Yanzu haka akwai naira 190,000 a hannuna. Ni yanzu gaskiya sauri nake saboda akwai wani abokina yana jira na, zan je kasuwa.
Eh? Kamar yaya zaka ce zaka je kasuwa kawo baka ɗau kuɗin ka bani ba? Bani kuɗin nan.
Kamar yanzu ɗauki kuɗi in baki. Kuɗi a hannuna zan basu. A kasuwa in samu a riƙa ɗan juya su. Su ɗan ƙaru kafin lokacin auren nan.
Kaga Ado, dan Allah ka ba yarinyar nan kuɗin ta kawai don bana son tashin hankali.
Gaya masa dai kaka. Yanzu kawo Ado, kaka rabon da ta ganka a cikin gidan nan tana kai tsawon wata ɗaya kafin ta saka a cikin ƙwayar idonta. Ballantana kuma yanzu a ce ka danki kuɗi kan kuma ai sai ran da aka ganka. Kawo Ado, magana ta domin Allah, ba inda za ka je daga cikin gidan nan sai ka ɗau kuɗi na ka bani. Bani sadaki na, kawo Ado.
Eh?
Eh.
Ni fa kuɗin nan fa idan na bar su a wajena jujjuya su zan yi. In samu idan Allah ya sa sun ƙaru in cika mata kayan ɗaki.
La ha ilaha illallah. Kawo Ado, ka ji tsoron Allah. Kai da baka ci ka ƙoshi ba ka saka a jikinka, kai ne zaka min kayan ɗaki? To wa billahi lazi yau duk abin da zai faru a cikin garin nan sai ka ɗauki kuɗin nan ka bani. Kat kenan tsakanina da kai yau, kawo Ado.
To yanzu saboda Allah, kai da baka bani cin yau ba bare na gobe. Wai kai ka ce za ka riƙe kuɗi wai har ka juya? A ba saboda Allah, kai ma kai tunani mana kawai don girman Allah ba na son tashin hankali. Sallame ta ka bata dukiyanta kawai, magana ya wuce, ba wani abu ba ne.
Okay, yanzu na gane. Na gane ba wani abu. Na gane ba wani abu, zan bata kuɗinta. Amma fa ki sani, idan ba na ɗauki kuɗin nan na ba ni ba, idan lokacin auren ta yi fa ba fa abin da zan yi fa. Kar Ba fa abin da zan yi fa.
Yayi. Yayi.
Kar fa ma fa a zo a ce mun fa sai na yi wani abu fa.
Wallahi yayi. Kawai yayi, ba mu ba ni.
Ba mu bukatan komai daga gare ka, ka bata kawai.
Ungwana.
Ba ni.
Malam, bari a ɗauko maka shimfiɗa mana.
Ba sai an shimfiɗa ba. Akwai uzuri na madarasa da zamu je, sannan kuma magana da ta kawo ba wata mai yawa ba ce. Magana ce akan kuɗi da muka kai ta Ƙazzafi. Mun je mun zauna da baba yarinya mun tattauna, mun tsaye da rana. A tagon farko, tagon na biyu, sai kuma gamban wata. Kin ga wata 2 kenan, insha Allah wata 2 za a ɗaura auren. Eh to Allah dai isa mu gani. To ni zan tafi.
To malam, ka gaida gida.
To gida ya ji insha Allah.
Allah ya
Wa alaikum salam. Ha.
Alamma.
Zafi.
Ga shi ba ai na je makaranta aka ce mun baka dawo ba.
Eh sosai kuwa.
Ashe kana tana.
Ina nan.
Ya nake lamma. Ina ƙara lafiya.
Ba wani abu.
Malam, ya magana auren, an gama ko?
Eh.
Mun yi magana yanzu da mahaifiyarka, ita ga maka yadda aka yi.
To shikenan.
Eh, insha Allah.
Godiya nake.
Yawa, ba wani abu.
Allah bar zumunci.
Amin, amin.
Gode wala.
Amin Gazafi.
Gode wala.
To sai an jima, hajiya.
Sai an jima malam, ka gaida gida.
Yanzu dai magana komai ta wuce ko magana kin ga an sa rana na zama angon Lawisa. Kin ga yan bakin ciki sai dai su mutu ko ya ne?
Wato Gaddafi ne ce ma nake maka bakin ciki ko?
A ni ba keke nake ba, kin gane wannan yarinyar Zubaida mana ai kin ga ba ta so na, kin gani da ita nake. Ya za a yi mutum ya rena iyayensa?
Amma dai ka san ita Zubaidan ba ta cikin gidan nan, ni ce kaɗai ka samu a nan cikin gidan.
A dai bai wannan maganar babu mai, kin gane ranar farin ciki ce ko ba haka ba? Ki ta ni murna. Ranar ake jira yau gashi ta zo, ɗaran ɗan Gaddafa angon Lawisa, ɗaran ɗan ɗaran Allah ake ciki yanzu dai. Kin gane yanzu dai magana da kin gane baban mu, ki kwantar da hankalin ki, a gaya wa dangi da yan uwa da abokan arziki. A ce a gaya musu gudunmuwan nan a haɗo ta a kawo ta. Kin gane baban mu, saboda ina so in ɗinka gizina in ɗan fita kunya in sa in shiga cikin mutane. Sannan akwai kin gane dina da fati da muke so mu haɗa, kuma akwai ƙwari za su shigo daga garuruwa da dama.
Garwashi.
Aikin banza kawai, shashashan wofi.
Yana da zafi, zafinsa ya futa zafi. Yana da ƙuna, wani jaja da zafi.
Ni kin san wannan abun har yanzu yana ban mamaki? Wai maza su dinga dambe haka kawai?
To anti, anya shi ma shugaban nan naku ba san ki yake ba?
Kin ga matsalar ki, ana magana hankali kike kawo hauka. Ya za a iya so ni? Shi fa saurayi ne kuma dan masu kuɗi.
Take ma ai. Anti ma yayi mu danne ko? Dan Allah ki ɗauka.
Ba zan ɗauka ba, kawai ki ƙyale ni.
Yana da zafi, zafinsa ya futa zafi.
Salamu alaikum yayi mu dan, ina wuni? To shi kenan yayi mu dan. Anti, fom ɗin nan ya kawo miki wai ki ƙara cikewa, dan Allah ki je.
Ni wallahi da kuɗin nan sun fito yayi mudan dole sai ma ya ƙyale ni saboda na gaji da wannan masifar da yake sani a ciki.
Ni dai dan Allah anti ki je, yana jiran ki.
Garwashi. Yana da zafi, zafinsa ya futa zafi.
Al-Yusra. Al-Yusra tushen magani, akwai magani.
Ku zo Al-Yusra.
Ga Islamic medicine uwa.
Ingantattun magani a yau mu ne kan gaba. Ku zo ga waraka, Al-Yusra tushen magani.
Ku zo Al-Yusra.
Ga Islamic medicine uwa.
Ingantattun magani a yau mu ne kan gaba. Ku zo ga waraka, Al-Yusra tushen magani.
Assalamu alaikum, kamar yadda kuka sani al'ummar duniya, sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal, cibiyar da muke ba da ingantattun magunguna a bisa bincike cikin littattafan addinin Musulunci. Muna kuma research na kimiyya, sannan muna shiga dajijjika domin samo muku ingantattun magunguna a bisa koyarwa ta addinin Islam. Ina masu fama da matsaloli wanda ba san me yake damun su ba, har yanzu muna nan gurin taimakon al'umma inda muka ba su dama su zo mu musu gwaji kyauta da izinin Allah.
Duk sanda zan ganka cikin kazar-kazar babu wata alamun kasala a jikinka.
To ai dole ka ganni cikin kazar-kazar kuma da kuzari na. Inda na kasance ko da yaushe ina amfani da magungunan Al-Yusra.
Masu fama da matsala ta kasala ko mutuwar jiki za a samu dacewa da izinin Allah.
To dole ne in mallaki wannan maganin.
Wannan shine HIV sachet, shine muke ba masu cuta mai karya garkuwar jiki. Har yanzu cibiyar Al-Yusra tana kan bakarta na wajen karɓar kaso 50 gurin karɓar maganin idan mutum ya rabu da wannan lalurar ya ci ko ragowar a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma da dama, kuma alhamdulillah mun samu nasarori, al'umma mun ga yadda kuke yaba maganinmu.
Juna biyu, shekara 10 ba haihuwa.
Wannan sachet ɗin shi muke ba masu matsala ta haifuwa, sannan yana magance matsala ta ƙwayoyin halitta a samu dacewa da izinin Allah.
Yanzu kin samu tabbas maganin Alisura yayi aiki.
Ina masu fama da matsala hepatitis type A ko type B ko type C, masu fama da ciwon koda ko cutar asma.
Kowa yana da ƙwazon da in aka tashi yin jarabawa zai iya cin jarabawa.
Duk wata cutar da ke damunka za ka iya garzayowa cibiyarmu ta Al-Yusra domin karɓar taimakon maganinta da izinin Allah.
Amma kai kana masturbation ko?
Wannan shine masturbation sachet. Duk wani side effect na masturbation yana wanke wannan matsalar da izinin Allah. Kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya ko yawan mantuwa.
Za ku iya garzayawa cibiyar Al-Yusra Islamic Hub don samun ingantattun magunguna na herbal da suka shafi cututtuka daban-daban, ingantattu, nagartattu domin lafiyanku.
Cibiyar Al-Yusra muna aika sakonnin magungunan mu a dukkanin inda mutum yake a faɗin duniya ya isa hannunsa cikin aminci. Za ku samu babban ofishinmu a cikin garin Kano, za ku same mu a cikin garin Kaduna, za ku same mu a Maiduguri, za ku same mu a Sokoto, haka za ku same mu a cikin garin Taraba. A cikin ƙasar Nijar kuma za ku same mu a cikin birnin Maradi da kuma Niamey. Haka zalika a ƙasar Libya za ku same mu a cikin birnin Trablus ko Misrata ko Sabaha. A ƙasar Saudi Arabia za ku same mu a cikin garin Makka. Mutanen Kamaru za ku same mu a cikin Garwa. Mutanen ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. Ƙasar Chadi za ku same mu a cikin birnin N'Djamena. Mutanen ƙasar Cote d'Ivoire da Algeria da Togo za ku iya tuntuɓar mu ta WhatsApp ta wannan lambar.
Camera. Sound. Action.
Yaƙin duniya na farko ya faru ne a sanadiyar 'ya mace, kuma an yi na biyu. Muddin baki warware ƙudurinki akan yaya Prince ba, to ni ce zan kafa tarihi na uku akan ku.
Ba na taɓa son mutum sai na tabbatar da ya shiga cikin zuciyata, kuma ina son in tabbatar miki da zuciyata kamar kabari yake, idan abu ya shiga aka rufe shi to ya shiga kenan.
Ƙarya kike, sai na warware wannan tarihin naki.
To mu ji ba ni da ke ɗan halaka ɓasa.
Okay.
Cut.
Kai, amma gaskiya mai shadda, ma'aikatanka suna da matuƙar jajircewa saɓanin nawa.
Kaga wannan? Da wannan.
Good Cafe kenan.
Su ne sirrin. Good Cafe da Amirti su ne sarakunan watsakarwa, suna cire kasala sannan kuma suna saka nishaɗi. Za ku iya samun su a dukkanin manya-manyan shaguna da ƙananu, kai da dukkanin wajen faɗin dilolinmu da suke faɗin Najeriya.
Good Cafe, Amirti, su ne sarakunan watsakarwa.
Wannan cibiya ta shahara a faɗin duniya wajen binciken kan cututtukan da suka addaba al'umma a wannan zamani don gujewa shan magani daban cuta daban. Muna ba da magunguna kamar haka: cutar HIV, cuta mai karya garkuwar jiki, sannan masu sickle sense wato sikila. Muna ba da maganin hawan jini ko saukarsa. Muna ba da maganin sanyi, basir, shawara, hepatitis wato ciwon hanta, hepatitis A ko hepatitis B ko hepatitis C. Bangaren istimna'i ko mai sa zubar farin ruwa ko mai sa ƙaiƙayin gaba, ido mai hakiya ko mai sa ƙaiƙayi ko mai zubar da farin ruwa, kamar cutar diabetes wato ciwon siga, kamar cutar ulcer.
Matsaloli kamar jinnul ashik wanda yake shiga jikin ma'aurata ya hana ya mace aure, a ga cewa ana yi mata maganan aure amma kullum sai a ga ba ruwanta da maganan aure. Wannan cibiya ta Dr. Ibrahim S. Hassan ta tanadi ƙwararrun malamai. Ko ɓangaren kasuwancinka ne ka ga al'amura sun taɓarɓare, kullum hannunsa maimakon ya irga riba sai a ga yana irga asara. Malamai suna nan zakakurai wanda suka tanadi magunguna ɓangaren wannan matsalar taka, insha Allah an zo za a waraka.
Kaga series ɗin ya sauka a daidai lokacin da nake tsinewa data ta. A nan kake siyan data? Siya mu.
Ni da ke da dukkan wajen ce. Ya san me yasa na ɗauko ki na kaki nan wajen? Network ɗina ne ki bi a gida, shi sa na ɗauko ki na ga ke kina cin abinci. Kuma ina kallon ƙwallo dan yanzu haka club ɗin da suke buga wasa. Na rasa yadda zan yi. Abokina, eh? Kama wasan namu ne kake kalla ne? Gashi na mun ci ɗaya. To ai tun ɗazu nake ta gwada wayata ta ƙi, na yi na yi in sira ta ta ƙi siya. To data kake amfani?
Ai ni datan kamfanin Raba Gaddama nake amfani da shi.
Ba sunan wani jarumin fim ba ne?
Wa ya ma Ranonet kenan, kamfanin data mafi inganci da rahusa. Kamfanin Ranonet Data ya raba duk wata gaddama akan data. Ya ma tsallaka siyar da kati da biyan kuɗin wuta da TV subscription. Sannan kuma uwa uba muna ba da kyaututtuka akan kwastomominmu da suka fi ciniki a ƙarshen kowace wata. Muna registration na JAMB, NECO da WAEC.
Ku dai kawai ku shiga Play Store ko App Store ku sauke manhajar mu akan wayoyinku. Ranonet, raba gaddama.
Domin yin ingantaccen karatun digiri daga gida, kasuwa ko gurin aiki, za ku iya samun admission kai tsaye a Iconic Open University ba tare da zuwa ko ina ba. Ga abin da za ku yi, da farko za ku je website ɗin Iconic Open University akan adireshin www.iconicuniversity.edu.ng. Kai tsaye zai kai ku inda za ku yi creating account ɗinku da email ɗinku, sannan ku zaɓi program ɗin da kuke so ku karanta. Domin cike application form na undergraduate courses za ku biya 10,000, ga masu yin postgraduate kuma za ku biya 15,000 kacal. Daga nan sai ku ɗora dukkanin bayananku na shaidar primary da secondary, tare da sakamakon jarabawar SSCE, musamman ma mai ɗauke da credit 5 wanda suka haɗa da maths da English.
Ga masu direct entry kuma, wato DE, za ku iya ɗora shaidar certificate na NCE ko ND ko kuma HND. Sannan ga masu son ɗorawa zuwa matakin postgraduate na masters courses, za ku ɗora shaidar certificate ɗinku na digiri tare da shaidar ku na NYSC. Bayan tantance duka bayanan ɗalibi kai tsaye, Iconic University za ta ba wa ɗalibi admission. Daga nan sai ɗalibin da zai karanci digiri na farko ya garzaya zuwa ofishin JAMB domin ya rijista da kuma samun lamba daga hukumar JAMB. Amma ba zai zana jarabawar JAMB ba ne ba a tsarin Open University. Daga yin haka shikenan ka zama cikakken ɗalibi a Iconic University. Yin karatu a jami'ar Iconic na da sauƙi. Kuɗin rijista na farawa ne daga 70,000 har zuwa 135,000 ko fiye da haka, ya danganta da irin karatun da ɗalibi zai karanta. Iconic University na da examination centers a duk faɗin Najeriya da ma sauran sassa na duniya. Za ku iya yin karatu a Iconic University ta manhajar zamani ba tare da kun bar gidajenku ba. Wannan dama ce ga 'yan kasuwa, ma'aikata, matan aure don ci gaba da karatunsu cikin sauƙi. Haka ma dama ce ga matasa maza da mata da suka kammala sakandare ɗinsu waɗanda ke neman gurbin karatu a jami'a. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar mu ta waɗannan hanyoyi. Iconic University na da cikakkiyar sahalewar hukumar NUC ga dukkanin kwasa-kwasanta.
Subscription ya ƙare? Amina, Amina, tun da ina kiran ki kin tsaya kin sa abu a kunnen ki, ba kya ji ba kya komai. Ya aka yi wannan subscription din ya kusa karewa ba ki gaya min ba? Maza kira min Awal. Maza mana.
Har sai mun jira Awal? Ai kafin Awal ya zo an riga da an gama wasa. Kaka Honey, sha kuruminka. Tun da na samu application ɗin Kaka Global Data na huta da takaicin siyan kati, data, subscription da kuma sauransu. Don haka jira ka gani.
Alhamdulillah. Na riƙe wai taki yayi rana yana da muhimmanci. Ci gaba. Domin samun data, katin waya, biyan kuɗin lantarki, kai har da ma API documentation, sai ku garzaya.
Kaka Global Data, sauƙi, sauri, cikin aminci.
Ku sauke manhajar Kaka Global a Play Store ko kuma App Store. Sauƙi, sauri, cikin aminci.
Garwashi yana da zafi, zafinsa ya fi wuta zafi.
Ba ni fom ɗin zan shiga da shi gida in cika. Zan sa a kawo ma.
Wallahi ban zaci lamarin zai kai har haka ba. Inda na san hakan zai faru, wallahi da ma ban je ba. Tunda kin ga zuwa na din na saki a wani irin hali. Ni kaina bayan na tafi na yi matuƙar nadama. Na yi tunanin da na sani ma da ban je ba. Da Allah ki yi haƙuri.
Ba damuwa, komai ya wuce.
Amma yanayin ki kamar baki huce ba. Da Allah da Annabi ki haƙuri, na yi alƙawari ba zan ƙara zuwa kamfanin ku.
Ba damuwa, komai ya wuce. Yanzu ba ni sai in shiga in cika sai in dawo ma da shi.
To, a yi haƙuri da Allah.
Alhaji, da alama dai abincin nan yayi daɗi. Na ga sai ci kawai kake ta yi.
Ai Hajiya, kin sani ne da mai kuka. Dan juma ne dan jummai.
Gaskiya ne. Alhaji.
Na'am.
Kwanaki ni ba ka ce min ka kori sakatariyar ofis ɗinka kaka namiji ba? Namiji ba a'a. Sannu. Ga ruwa. Kar ka kware, tambaya kawai ne. Sannu. Ina jiran bayani. Na san dai kwanaki mun yi magana da kai cewa ba na son wasu mata ka dinga ajiye su a ofis ɗin nan. Amma na rasa yadda aka yarinyar nan Jamila take ko?
Ƙwarai, to ai tun kwanakin da muka yi wannan magana da ke, tuntun na sallame ta. Ai yanzu haka in ya murar ɗauko shine sakatare na, sunansa Emeka.
Hakan yayi, amma dai.
Hajiya, dan Allah ki bar maganar. An yi abin da aka yi ya wuce, shi kenan, a daina tashin tashin a kai.
Alhaji, ya kamata ka dinga jin tsoron Allah. Wannan cutar da ka kwaso mana bai kamata a ce kana jawo wasu ana shafa musu ba.
To shi kenan, ai an yi magana an wuce, ba za a sake yi ba.
Allah ya sa haka.
Insha Allah.
Salam. Mudan, ina son magana da kai.
Ya kai?
Mudan, na fa gaji da wannan zaman da muke yi. Gaba ɗaya ka ajiye ni a gefe, ni ba sakakkiya ba, ni ba mai aure ba. Ina son in san meye matsayina a gurinka.
Ke auren matsayi ne da ke yanzu a zuciyata. A baya dai kina da matsayi. Amma tun da kika nuna baki san kanki ba, kika watsar da kanki, kika zubar da mutuncin ki a idona, a yanzu baki da wani matsayi. Bari in gaya miki Samira, yana da nauyi abin da zan faɗa miki. A da na so ki, amma wallahi yanzu kwata-kwata kin fita min daga zuciyata. Ko ta taki ba na yi.
Inna lillahi. Kenan dai abin da ake faɗa ake cewa Asma'u ta maka asiri, ina ganin kamar ƙarya ne. Mudan, ya dai tabbata. Dan na tabbata in ba asiri aka yi maka ba za ka taɓa iya kallo na har ka ce ba ka san ganin fuskata ba.
Ko me za ki faɗa ki faɗa. Ba abin da za ki kiɓata Asma'u a zuciyata. Kuma ki sani, aure na faɗa na nanata sai na auri Asma'u. Duk irin abin da za ki yi, ƙulle-ƙullen da za ki yi da shari da ɓatanci, babu abin da zai canza.
Mudan, na maka uzuri, yanzu duk abin da zai fito daga bakinka tabbas na san ba a hayyacinka kake ba. Dan a iya sani na baka taɓa son wata ƴa mace da kake sona ba. Dan haka duk abin da za ka yi yanzu zan maka uzuri.
Kada Allah, ni ba na son shashanci da shirman naki.
Ba mu gan magana ba.
Na jinki.
Sannan magana ta biyu. Zubaida da mahaifiyarta kar su ƙara zuwa cikin gidana. In ba haka ba duk abin da ne musu su ne suka jawo. Dan ba zai ina zaune wata iskar yarinya mara tarbiyya ta dinga shigowa gidana ba.
Au. Wake kina tunanin kin fi Zubaida tarbiyya ne? Me marbanku da ita?
A'a, a'a Mudan. Kar ka sake ka ci min mutunci. Wannan ai cin fuska ne. Ya za a kalle ni ka ce ni da Zubaida tarbiyyar mu ɗaya? Yarinyar da kowa ya san 'yar iska ce, 'yar TikTok.
Wallahi ba ku da bambanci. Bari in gaya miki Samira, ai ita tarbiyya ko rashin ta kala-kala ce. Inda kin san kanki, kin ɗauke ni a matsayin miji da kike ganin mutuncinsa, za ki sani a gaba. Daga shigowa na ban yi kuma ba ki sani a gaba kina faɗa min maganganu. In kin san mutunci kina da tarbiyya, ba za ki sani a gaba ki dinga faɗa min waɗannan abubuwan ba. Sannan bari in gaya miki, inda kuma kin san kanki, kin san wace ce ki, kina matar aure, ba za ki dinga ɗaukan gyale ki ɗora aka ki fita ki dinga zuwa gidajen mutane kina neman masifa da bala'i ba. Saboda haka da ke da Zubaida da take yin TikTok ba ku da bambanci. Ɗaukan mutum ne na shigowa gida sai kin tsaye da shi kana kullum ɗaya agaji.
Wallahi Mudan baka isa ba. Wannan duk abin da ka faɗa da iyayena kake tun da kai maganar tarbiyya. Allah baka isa ba.
Me kuma ya kawo kina?
Mudan, Allah na gaji da abin da kake min a cikin gidan nan. Yanzu cin fuska da wulakancin ya fi ƙarfin kaina har ya koma kan iyayena. Maganar tarbiyya da kake a iyayena ne suka bani tarbiyya. Mudan, kana ban mamaki. Wai kana manta halaccin iyayena a gurinka? Kana manta su waye iyayena?
Samira, I'm not ready for this. Dan girman Allah kar ki pushing ina in je yi abin da ban yi niyya ba. Ki fita min daga ɗaki.
Ba inda zan je. Ba inda zan je a cikin ɗaki nan, ni da kai yau a tsaye za mu kwana har sai ka ga mu matsayina a cikin gidan nan. Ba inda za ni.
Haka kika ce?
Eh.
Ba za ki fita ba.
Ba inda zan je fa Mudan.
Bismillah. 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 Ikon Allah. Allah ka shirya min ɗana ya Allah. Allah ka raba shi da wannan fitinanniyar yarinya. Allah ka fitar da ita a cikin zuciyarsa ya Allah. Allah ka dawo min da ɗana kan hanya. Ya Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi. Wannan kuma kayan me? Kai. Allah ka shirya.
Ah, yani waye ne? Waye ne wani Allah?
Gaddafi ni ce fa.
Kamar ya ana cewa wani Allah ya raba ni da wannan yarinya, kamar ya me nayi? Ni fa a daina mun irin wannan fa, ba na so a dinga mun irin wannan. Eh.
An zo ana ta mun wani kewaye kewayen kaskon wuta da waye da waye. Ni fa in junan ki sammako fa ni a hanya na kwana ba. Kin ga wannan layi, kin ga wannan carbin. Allah Allah na yi riko, kin ga kar a sake a dinga min irin wannan wallahi. Ni ma tsibbace tsibbacen nan duk na iya. Ni ma ba a zaune nake ba fa.
Ka ga ba wani abu ne, turaren miyagu ne fa nake maka, Gaddafi. Zan yi abin da zan cutar da kai ne a matsayina na mahaifiyarka, Gaddafi?
Kamar ya miyagu? Akwai miyagun da suka wuce ku? Ana nema a mun wani irin wannan, ni a daina mun irin wannan. Ni da gidanmu ma ba za a bari ba in zauna lafiya. Ana mun bita da kullubin gawa da dundu. Rin kwashi kayana in sata.
Gaddafi, me zan yi da kayanka? Na san ma me amfanin shi?
Da gaskiya daina mun irin wannan, bari in je gidan Sikido in ƙara sabarewa gaskiya. Ha ba, daina mun irin wannan.
Yana da zafi, zafin sa.
Ka manta wayarka, to zo ka ɗauka.
Zafi.
Dawo mana ka ɗauka.
Yana da ƙuna, wani jaja da zafi. Garwashi ya ƙona, ya ƙona ni, ya sani ina kuka.
Yanzu ina Ta kuma.
Garwashi wuta ne. A dinga girmama aure, a dinga kare mutunci aure, a daina ɓacin aure, a dinga kare haƙƙi.
Yanzu ku gidan ga daɗa dai ku cikin ku babu mace guda da adda hankali da za su ta taimaka min ina kwana rana hakan ga hatta taki in rasa mutum guda da zai haura sama shi kwankwasa min gambu shi ce in tashi gari ya waye.
Malam, a je tashinka ka ce ba ruwanmu da baccinka? Yi, an shi ne muka rabu da kai muka ƙyale ka, duk abin da ka gana ma ka je ka yi.
To, wai dan na taɓa faɗin hakan ga sau guda shikenan ya zama doka duk in na kwanta ba a takai da ni? Jira kika sai raddanin mace cikin ɗaki in an kwana biyu ba a ganni ba sannan a karya gambu a taya ɗauko gawa ta ko? Yanzu ma fa yunwa ciki na ta kai da ni. Don Allah cikin ku wadda da ɗan abin karyawa, don Allah a yan ko harau-harau ne wallahi in samu in abin ga magani na sha katsa ta shi kai.
Malam kenan, ni ma da ƙyar na samu ruwan koko muka sha ni da 'ya'yana na tura su makarantar allo. Ban sani ba ko Asabe tana da shi.
Wace ni? Ni? Ni me nake da shi? Ba ni da komai. Dumame ne da ni da yara muka karya na kora su makaranta allo.
Yanzu cikin ku dai babu wadda adda imani da za ta taimaki masallaci ko gobe kiyama Allah shi ba ta aljanna. Shi wa an ce gina masallaci ya gina masallaci. Ku taimaka min, baƙin hali irin naku na rasa mace guda da za ta iya taimaka min.
Malam, malam, malam kenan. Yanzu wa yake da haƙƙi alhaki ya ɗora a kansa ya ci da mu a cikin gidan nan? Iye malam, in ba kai ba. Wai sai ka sauko daga saman bene kai baka bayar ba. Amma ka ce a baka abinci. Idan ka so ka kawo gidan nan, wa zai hana ka ka ci? Wa zai hana ka? Kuma a kullum malam ina baka shawarar cewa idan ka samu kuɗi ka taimaka gida da kayan abinci, ka taimake mu, amma sai magana aure da ka samu sai ka je ka mallaro aure.
To kada yake ɓata. Shi aure ba ibada na ba? Ba a arme aka armo ku?
Eh, kuma cewa ma ibada ne ba, babban ibada. In ba a ƙoshi ba ai da matsala iyalai.
Eh, ciyarwa ibada ta. Amma zamantakewa arme tsakanin mata da mijinsu taimako. Radda Allah ya bakka ni in kawo gida a ci hakina ne. Radda ni tashi ba ni da shi sai a taimaka min. Ku kuna taimaka min? A kan wagga baƙar ɗabi'a Allah sai ya ƙone. Kuma in dai don yunwata bakin da Allah ya tsaga wallahi ba shi hana shi abinci. Kun san dai gidan gaban jin kunya wajen abinci dai dan ina da maiman. Ma'u ke? Ma'u?
Ah, wace kan kira Ma'u ko?
Ma'u!
Ma'u dai ta tafi gun aiki. Ka duba agogo ka gani ƙarfe nawa yanzu. Ta jima tafiya wajen aiki.
Garwashi, garwashi. Yana da zafi, zafinsa ya futa zafi.
Mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Curry, farin cikin masu gida.
A ce downloading tun ɗazu 30% ya ƙi gaba ya ƙi baya.
Kuma gashi kai nake jira ba, domin ina son kalli wani sabon series.
Da wannan network ɗin?
Ai kuwa na yi downloading kuma har yanzu ina da data da yawa.
Ha, to sai dai in kuɗin cefane na kike ragewa.
Abincin da ka ci yau, nama ne bai ji ba ko daɗi ne bai yi ba?
Abinci ya yi daɗi kuma akwai nama.
Kawai dai ina cikin alheri na data mai sauƙi.
Wace irin data ce wannan?
Sharu Data.
Sharu Data? Buɗe mun hotspot ɗin da gwada arziki.
Kai connecting.
Na gode miki matata.
Gode wa Sharu Data. Yanzu ka shiga App Store da kuma Play Store domin ka sauke manhajan Sharu Data. Kuma ku je ku sauke manhajar Sharu Data a App Store ko kuma Play Store. Sannan kuma a Sharu Data ana biyan kowace irin ɗawainiya, wato bills. Sharu Data, moriya mara adadi.
A Sharu Data muna ba da kyaututtuka ga kwastomominmu mafi ƙwazo a kowane sati.
Cibiyar Kashful Alil muna ba da magunguna akan kowace irin cuta kuma a warke da izinin Allah. Matsalolin sanyi na STDs, gonorrhea, infection ko syphilis har ma da genital herpes. Masu fama da matsalar rashin haihuwa ko ciwon hanta, matsalar istimna'i of masturbation, ciwon koda, matsalar jinnu, iska, sihiri ko sammu, duk muna ba da magani. Rikicewan al'ada, jin zafi yayin al'ada ko kuma rashin zuwansa, matsalar basir mai tsiro ma'ana hemorrhoid, ciwon asma, hawan jini hypertension, ciwon siga diabetic. To da izinin Allah cibiyar mu ta Kashful Alil tana aiki ne ƙarƙashin ma anzalallahu da'an illa anzala ma'ahu dawa. Babu wata cuta da Allah ya saukar face sai da ya haɗa mata da magani. Cibiyar Kashful Alil cibiya ce da take bincike daga cikin manyan littattafai irin su At-Tibbun Nabawi na Ibn al-Qayyim da Al-Attar wa Kunuz Tibbi Sha'bi da Ar-Rahmatu fi Tibbi wal Hikma. Ana samun magungunan Kashful Alil a duk inda kuke a faɗin duniya. Cibiyar Kashful Alil muna ba da magunguna akan kowace irin larura kuma a warke da izinin Allah. Mun samu shaida daga sassa daban-daban wajen samun nasara da magungunanmu. Muna da rassa a ƙasashe da dama. A ƙasar Saudiyya muna cikin garin Makka. A ƙasar Libya muna cikin Misurata. A jihar Zamfara muna Gusau daidai Labin Labin. A jihar Neja muna cikin Minna Dutsen Kura. A jihar Yobe muna cikin Damaturu Gujiba Road. Muna da branch a garin Abuja da Lagos, jihar Kaduna, Gombe da kuma Bauchi, Katsina da Sokoto. Sannan a garin Maiduguri ana iya samun mu a koda yaushe. A ƙasar Nijar muna cikin garin Maradi da kuma birnin Yamai.
BBK Data.
Yes, BBK Data.
BBK Data.
La BBK Data.
Da zarar ka kalli nishaɗin fuskokinsu, ka san BBK Data na ba da haɗin kai. Kar ka bari wannan nishaɗin ya nesa da kai. Shiga Play Store ko App Store ka ɗauko manhajar BBK Data don dawamar nishaɗinka. Biyan kuɗin kowace jarabawa da kowane irin utility bill shi ma ba a bar mu a baya ba. Airtime to cash har da API documentation. BBK Data, ƙarshen tabbas.
Yes, BBK Data.
BBK Data, ƙarshen tabbas sai godiya.
Assalamu alaikum, sunana Aminu Suleiman, shugaban cibiyar Al-Amin Islamic and Herbal Medicine.
Sunana Farida Abdullahi, ɗaya daga cikin ma'aikatan Al-Amin Islamic and Herbal Medicine.
Cibiyar da ta shahara wajen kawo muku ingantattun magunguna bisa tsarin addinin Musulunci. Ina masu fama da matsalar masturbation, wato istimina'i, wasa da hannu don biyan buƙata, musamman masu fama da irin su rashin sha'awa, fitan farin ruwa, kankancewan gaba, saurin inzali, kai hatta tana kaiwa ga matsalar rashin haihuwa. Wannan cibiya ta tanadar muku ingantaccen maganin masturbation, wato masturbation flush out. Wannan magani ana amfani da shi ne tsawon sati 2 kacal. Ina mutanen da suke fama da matsalar hepatitis, hepatitis B ne, A ne, C ne, In Allah ya yarda, wannan cibiya ta tanadar maka ingantaccen maganin da za ka yi amfani da shi, za ka rabu da matsalar hepatitis. Ina mutane masu fama da ulcer? Wannan cibiya ta tanadar muku ingantaccen maganin da za ku yi amfani da shi. Ina mutane masu fama da diabetes? Ku zo wannan cibiya ta tanadar muku ingantaccen maganin da za ku yi amfani da shi. Ina mutane masu fama da matsalar jinnu, musamman mace, yawan mafarke-mafarke, ga yawan ɓacin rai, ba a mata komai ba za ka ji tana jin haushin mutum. Wannan cibiya ta tanadar muku ingantaccen maganin da za ku yi amfani da shi. In Allah ya yarda, za ku rabu da matsalar jinnu. Ina masu fama da matsalar sanyi, wato infection, irin su fitan farin ruwa, rikicewar al'ada, ƙaiƙayin gaba, jin zafi lokacin mu'amala. Wannan cibiya ta tanadar muku ingantaccen maganin da za ku yi amfani da shi. Ina masu fama da matsalar HIV? Wasu na cewa cutar HIV ba ta da magani. Eh, ba ta da magani ne ga wanda ya yadda ba ta da magani, amma cutar HIV na da magani. Saboda haka wannan cibiya ta yi bincike cikin littattafan addinin Musulunci, ta samo muku sahihin magani na HIV wanda za ka yi amfani da shi tsawon wata ɗaya. In Allah ya yarda, za ka rabu da matsalar cutar HIV. Ina macen da take fama da matsalar infection, wato sanyi, rikicewar al'ada, fitan farin ruwa, ƙaiƙayin gaba, wata ma har da ƙuraje. Wannan cibiya ta tanadar miki maganin da za ki amfani da shi. Ina mutanen Libya? Za ku iya samun mu a Tripoli ko Sabaha ko Misirata. Ina mutanen Cote d'Ivoire? Za ku iya samun mu a Abidjan. Ina mutanen Ghana? Za ku iya samun mu a Accra. Ina mutanen Kamaru? Za ku iya samun mu a Ngaoundéré.
Babban ofis ɗinmu yana nan a Na'ibawa, Zaria Road a Top Plaza opposite Taj Bank. A birnin Kebbi kuma, Rafin Atiku, Royal Plaza, shago na namba 10. Ina mutanen Nijar? Za ku iya samun mu a Yamai, Maraɗi da kuma Agadas.
Wannan cibiya za ta aika maka saƙonka a duk inda kake a faɗin duniya.
Garwashi yana da zafi, zafinsa ya fi wuta zafi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ina kwana?
Asma'u, lafiya lau? An shigo?
Eh.
Asma'u, dama ina son mai wata magana da ke da Allah. Do Allah daga yau, kar ki ƙara kawo wani ofis ɗin nan kamfanin nan.
Insha Allah ni kaina ba zan ƙara kawo kaina da kaina ba, balantana in kawo wani.
Ban gane ba, kamar yaya, me kike nufi?
Na ajiye aiki.
Da Allah tsaya mai magana, kin aje aiki kamar yaya?
Sai da na tabbatar da abin da na aikata daidai ne, da kwana na aikata. Dama yanzu na zo ne in maka godiya da kuma fatan alkhairi. Na gode sosai da damar da kuka bani. Sai an jima.
Amma
Anti Sahura, ni zan tafi. Ina fata Allah ya kaddara saduwar mu nan gaba.
Ban gane me kike nufi ba, Asma'u.
Ina jin to ko ciyaman ne ya kore ta. Ko Asma'u?
Ba kora ta yi ba, ni ne resigning da kaina. Kuma ina fatan kujeran da na bari a baki ita saboda na ga kin damu da ita. Sai an jima.
Allah raka taki gona.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi ban ji daɗin wannan lamarin ba. Asma'u mutuniyar kirki wallahi.
Munafuka ce fa. Wai ke baki ga abin da ta yi min ba ne?
To ai gaskiya ta faɗa. Abin da ta miki shine daidai. Tun da aka bata wannan mukamin ta hau kujerar nan kike ta damuwa akan haka. To yanzu kin ga ai tun da ta bar kujerar sai a baki ko?
Wai ke Sawura, me yasa kike so ki ringa fifita yarinyar nan Asma'u a kaina ne? Daga kafin ki san Asma'u ne kika sani. Shekarar mu nawa da ki?
Kin ga, dan Allah ki yi haƙuri ki ci gaba da aikin da ke gabanki, malama.
Na rantse da Allah mama, Asma'u asiri ta wa mudan. Gaba ɗaya mudan yana wulaƙanta ni tamkar bai taɓa gani na ba a rayuwarsa.
Wato ni ga baki ɗaya kaina ya kulle, na kasa gane wannan al'amarin. Gaskiya akwai wata ɓoyayyar sarƙaƙiya a cikin wannan al'amarin wanda bamu gane ba. Tabbas.
Abin mudan fa gaba yake yi mama.
Kullum ƙara gaba yake, hatta kai Zubaida ke zuwa har cikin gidana. Akwai ran da mudan ya kalle ni ya ce ban da maraba da Zubaida. Zubaida fa, wannan yar iskar yarinyar fa.
Ake haɗa ki da su? Bayan kina da iliminki da digiri ɗinki, ya ringa haɗa ki da yaran da ko secondary school ba su gama ba?
Garwashi.
Su waye su? Waye bai san mahaifinki a garin nan ba?
Yana da zafi.
Wanda ke ɗaga mun hankali kenan. Ban san me yasa mudan ya zaɓi wa'annan yaran ba, wa'annan wulaƙantattun yaran. Ban san me yasa ya zaɓi Asma'u da Zubaida ba. Mama, ki taimaka min.
Assalamu alaikum.
Wasu ne?
Yawa.
Ya garin?
Lafiya lau, ya aiki.
Ya kun yi magana da Asma'u kuwa?
Eh, ina shirin zuwa ma in same ta, kuma sai gashi ta zo ofis da kanta. Amma ta zo min da wani zance daban ma.
Wani irin zance?
Ita wai ta aje aiki.
Ta bar aiki ka ce ba?
Kwarai kuwa, ga takardar ta ma. Ba irin lallashin yarinyar nan da ban ba, ta tsaya ma ta fahimce ni, amma a haka tana sauri ta fita.
Amma Sidi, ka gaya mata cewar babu wani staff da ya isa ya bar aiki ba tare da sahale ba CEO ba?
Ciyaman, ai ba ma ta zauna ta fahimce ni bare mata wannan dogon bayani.
Sidi, laifi fa ta yi min. Ni fa zuwa ta yi kamata ya ce ta zo ta bani haƙuri fa. Kana gani fa, kai ka san me take yi, ƙato fa take kawo mana a bakin kamfani, bakin ofis ɗinmu.
Ciyaman, a dai ba wannan magana duka a tattara a yi haƙuri.
In yi haƙuri?
Zai fi.
A yi haƙuri fa kace. Shikenan. Koma ofis ɗinka kawai, Sidi.
Ni fa kaka ta bawa, kin san Allah in ban sha Rufaida yogurt ɗin nan ba, ji nake kaman ban da lafiya.
Kai, Hajiya, Hajiya, ke dai kin riga kin saba da Rufaida ɗin nan. Shi ya sanya kika ga ina ganin ta ɗauko ƙarewa. Maza sai in kira direba in ce maza ka je ka kawo Hajiya Rufaida a aje mata kafin ta nema.
Yawwa. Kai.
Hajiya.
Na'am.
Haka ai yayi ko?
Eh, ta isa, ta isa. To na gode, ya isa.
Kaka?
Na'am.
Ba dai an taba min nawa ba.
Haba, ni na isa. To ai ko mutum ɗan yaro ɗan ƙanƙane a gidan nan bai isa ya taɓa miki Rufaida ki ba.
To ya dai fi.
To, baba ta bawa, a ɓoye min Rufaida ta, ki ɓoye min ita da kyau inda ba za a ganta ba.
Haba Hajiya, ai ba sai ma kin faɗa ba. Barka da fitowa.
Ina wuni?
Lafiya lau.
Gajiya. Ina wuni, Hajiya?
Lafiya ƙalau.
Gajiya.
Na gajiya.
Lafiya ƙalau.
Lafiya lau, sannu. Yawwa.
Daman babanmu ne ta ce in tambaya mata ke su Alkasim in sun yi auren a ina za su zauna, saboda suna so su je siyayyan kayan gida, amma kuma suna tunanin kar kuma a zo a siyo ya zama wani iri.
Kai, gaskiya zaman Rufaida da Kasim a gidan nan ba ƙaramin matsala ba ne. Tun da dai ya riga ya gama gininsa, kawai su koma wajen. Abin da ya fi kenan kawai.
Eh to, shikenan sai na faɗa mata haka. Zai cikin gidansa kenan da ya gama gini a ciki za su tare.
Eh.
To zan faɗa mata insha Allah.
To shikenan. Kuma zan kira dakta don in ji yanda za a yi wannan shirye-shiryen, kin gani ko? A fara ma neman wajen da za a yi event ɗin.
Eh, ya kamata.
Kafin bikin.
Eh, ya kamata. Wanda ta zo ko da a ce ba za ta daɗe ba ma ta zo sai a gama magana.
To shikenan.
Ba damuwa. Ba abin da zan baki?
Ba komai.
To.
Ba komai.
Ma'u? Na'am.
Ma'u, da gaske? Da gaske kin bar aiki?
Eh wallahi na bar aiki.
Amma ko kin yi kanki gurguwar dabara. Kin gwammaci ki zo gida mu zauna. Tsakanin ba mai taimakon juna ko?
Baba Karima, ba fa haka kawai na bar aikin ba, akwai dalilin da yasa na ajiye aikin.
Sannun ku matan gida.
Atika, wai ke me yasa ba kya jin nasiha, ba kya jin shawara? Na sha gaya miki wannan rayuwar da kike yi wallahi ba rayuwa bace mai bullewa, amma in kina ganin wannan rayuwar ta fi miki, Allah ya baki sa'a.
Anti Ma'u kenan. Yau kuma kina gida kenan. Allah ya sa dai lafiya. Ko dai an kore ki daga gurin aikin ne?
Ke ki ji wata shashashan magana. Ai wallahi kin san tafi ƙarfin a kore ta daga gurin aiki. Ita ta ga dama ta ajiye aikin ta da kanta.
To yar iya da tafi iya iyawa jaɓa sa baki a bar miki. In ban da tsabar munafunci kenan tambaya ko kuma da ke nake magana.
Ke da farin jini irin naki na gantali na bin mazan banza, ai wallahi da farin jini irin naki gara mace ta shekara 1000 a gidansu ba ta yi aure ba, wallahi gara ta zauna da dai gantali da lalacewa irin naki da watsewa har ke za ki ga mutane wannan maganar.
Rabu da su Atika, ƙyale su, dama tuntuni ke nake jira ki dawo. Ki rabu da su kawai, ki ƙyale su. Ni na san ko su waye wayannan.
Baba Asabe, wallahi duk abin da Atika take yi, ke kike goya mata baya, saboda didda da rana ɗai ban taɓa jin kin mata faɗa akan abin da take ba mai kyau ba ne.
Da Allah Anti Ma'u ya isa haka, abun kuma ya ishe ki haka. In za ki magana ki tsaya iya kaina, babu ruwanki da mahaifiyata. Na ga abin naki yana nema kuma ya shafi mahaifiyata. Ai kin sani sarai ba mahaifiyata bace ba silar lalata. Kin san wane ne ya sa ni silar lalacewa ta. Ko dan shi ubanki ne ba za ki magana akan shi ba.
Garwashi.
Sai ita.
Na ce miki ki rabu da su. Hassada ce kawai ba wani abu ba, saboda an kori Ma'u daga aiki. Don haka shi isa suke ta wannan su bararin magana. Ta so mu je, ina son ganin ki.
To ta je can ta matse musu mana waye shafi wani.
Ne kare ina ganin abin mamaki a gidan nan. Ikon Allah.
Allah ya kyauta.
A'a. Abban Muhsin? Dama wai kana cikin gidan nan? I think fa ka fita. Abban Muhsin, wai kana sane da auren Rufaida da Kasim ya kusa kuwa?
Na sani. Me ya faru?
Wai kaji? Wai ashe ba a gidan nan za su zauna ba.
Zahiya. Idan a gidan nan za su zauna ko ba a gidan nan za su zauna ba, me ya shafe ni?
Haba, haba Mustapha. Me yasa kake yin irin wannan magana? Mustapha, kafin Alkasim ya gina gida, kai ka fara gina gida. Kafin ya yi aure, kai ka fara yin aure. Amma fa haka Hajiya ta ce kiri-kiri ba za ka tare a cikin naka gidan ba. Yanzu haka za ka zuba ido kenan shi zai tare a cikin nashi?
Zahiya, kin san me matsalar ki?
A'a.
Kin tara wa kanki damuwa da tashin hankali. Ni da ke gani nan, da mutane suke kallon kamar ko ba ruwana da kowa. Haka ya fiye min daɗi. Rayuwata a haka ta fi min daɗi. Kin ji abin da na faɗa miki ai.
Yanzu shikenan Mustapha, damuwa na ba damuwanka ba ne? Mustapha, haka zan ci gaba da rayuwa mara yanci, rayuwan takura? Me yasa kai baka kishin kanka ne?
Zahiya, dala tashi ki bani waje. Ko baki ji me na ce ba?
A'a.
Ki tashi ki bani waje.
La ya kyauta. Sigari dai ba a ma yi wani kamfanin ba tukunna.
Ba ni har na ce.
Ango mai wata ɗaya.
Eh mana.
Ango mai wata Kai ango.
Kana sha'aninka ango.
Har wani haske na gama kake yi wallahi.
Ga kuma tu da yake yi. Buru-buru gashi nan. Sai tumbi yake yi.
Kai kai. Ango mai wata ɗaya. Ka ci kajinka kai komai a gidan amarya.
Ga igot ya sha igot ɗinsa.
Babu. Ai ba sama raɗe shi.
To ni dai tsakanina da kuwa Allah shi isan min zani cewa don wallahi armen ga kallo na shi kai kamar maharki wallahi. Wallahi Labiba ta cuta ni. Ta zalunce ni ɗiyan ga. Allah ya sani. Na tanaji rayuwa da ɗiyan nan don dai mu yi rayuwa ta sunna Annabi Muhammadu Rasulullahi.
Ashe, ashe, ashe. Allah ya isa.
Wannan aure da ka yi ya zai min darasi, saboda cutar take cuta ta zamanin nan gatan tana yaɗuwa. Shi yasa ba zan yi aure ba sai na je da ni da ita an auna jininmu, an tabbatar da lafiyarmu.
Gaskiya.
Sannan aure mace.
Gaskiya ne.
Ai duk da kai ka cuta min. Wallahi ka cuta min. Tunda kun san cewa kamata ya a ce ai gwadi. Mu tai asibiti a tai ai gwaji. Amma kowa cikin ku ya min shu. Sai da ni tai na haɗa
Yana da zafi.
Kai din ai ko na gaya maka gaskiya ba za ka yarda ba. Tunda ba san ta kai ba, saboda kai yana buƙatar kwaɗayi ne.
Gaskiya ne. To amma yanzu kai Malam Sani, a ina kuka tsaya da Labiba, tunda ka ce duk sai an biya ka kuɗin da ka kashe?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni ina shirin mutuwa. Su kuma wasu kuɗi Allah ya baka su, gashi nan sun sai mota galleliya. Ko gidan wa za su cikin shi ya ga oho.
Wataƙila gidan yaron nan Musa sabon kuɗi za su je. Ka san yanzu tana kai masa.
Gaskiya ne.
Allah mai iko.
Wallahi ku faɗa masu, wallahi ga kuɗi shi zaga su. Su bi da arme su ta yi kawai su haɗa ma arme ba su ta yi asibiti. Wallahi tallahi cutar ga gaskiya ta.
Yanzu ka san da haka, yanzu ka san da haka.
Ke ma rashin tsayawa ne ka duba, yana da kyau a yanzu in za a aure a je a yi wannan gwajin domin gujewa illoli da yawa.
Wai me za ka gaya masa? Ai ya riga in an gaya masa ba da zai ba.
Zafi kunci za ya kare ni, kullum kuka babu magani, na rasa wa zan yi wa gunaguni, in samu sauƙin.
Ke, zo mana. Sannu ko? Kina lafiya? Ya gida? Allah, in kin shiga ciki sai ana sallama da Asma'u, kin ji?
Anti Ma'u, ni a gani na fa ko wallahi kwara ki koma gurin aikin ki, tunda ba su ne suka kore ki ba. Yanzu idan kika daina zuwa, ta ya za ki kula da su Ilham?
Umma, har ga wani ya zo a wajen motar sami to wai yana kiranki.
Kuma ba Uncle Mudan ba ne?
Motar sama ta fita Uncle Mudan kyau.
Kin ga ya isa, yanzu ki je ki gaya miki ce ba na nan, kin ji?
A'a Ma'u, ya za ki ce ba za ki ce ba? Ki je ki duba ki ga ko waye.
Ni fa na san ba zai wuce tsofaffin nan ba ne irin su Alhaji Bako. Saboda su da sun ga mutum kan hanya zaki ga suna tare shi, sun zata kowace mace ba ta da tarbiyya, da ta ga babban mota ko ta ga mutum yana da kuɗi kawai sai ta biye masa.
Allah ya kyauta, amma duk da hakan dai je ki duba ki ga waye sai ki tabbatar. Ko?
Salamatu. Salamatu ga shi ki gyara.
Kar ki koma cikin gidan nan. Saboda idan kika koma zan bi ki har cikin gidan ne, a ciki za mu yi magana. Na zo ne in faɗa miki cewar ban yarda da ajiye aiki da kika yi ba.
Ina yini?
Lafiya kalau. Asma'u, na gaji da ɓoye-ɓoye. Na gaji da yaudarar kaina da nake yi. Zuciyata ma tana mamaki, amma ina mai tabbatar miki da cewar ina son ki. Soyayyar tana yi min gizo, ina ganin ta kamar wasa, kamar mafarki, kamar fim. Amma sai bayan baki na tabbatar da tabbas Asma'u ina son ki. Babu damuwa, gobe ki dawo ofis sai mu ƙarasa maganar mu a can. Amma ina so ki sa a ranki cewar ina son ki. Kuma so na har abada.
Garwashi, garwashi.
Shi zafi gare shi, ga ƙuna ka zo gare shi, ko daga nesa akwai zafi shi, wayo garwashi. Kudu baya ƙona ni, na ji jiki.
Wannan magani da kuke gani shine full treatment na masturbation. Ana amfani da shi tsawon sati 3 a rabu da wannan matsalar. Wannan itatuwa ne akalla sun kai kala 20 a ciki. Duk mun haɗa su ne saboda magance wannan matsala na al'aura, ƙanƙancewar gaba, saurin inzali da sauransu. Za ka yi amfani ne da shi tsawon sati 2 zuwa 3. In gabanka ya ƙanƙance ya takure, idan kana shafa wannan maganin gabanka zai sake. Yawa zai daina ƙanƙancewa. Ko da yana ƙanƙancewa zai sake, jijiyoyinka za su sake. Akwai sirrika a ciki irin su man zaitun, man kanamfari, man na'ana da sauran mayuka a ciki bi iznillah. Wannan kuma turare ne, hayaƙi ake yi da shi. Za ka yi amfani da shi saboda ko da a ce kana aikata wannan istimna'in a lokacin iska ya shiga jikinka. Domin idan iska ya shiga jikinka ne za ka ga ka je kana ta fama da magungunan sanyi iri da iri domin ka ka samu lafiya akan matsalolinka, ka ga ka kasa samun lafiya. To za ka riƙa yin wannan turaren. In akwai iska a jikinka zai dakatar da wannan iskan shi wannan turaren domin ka yi amfani da waɗannan magungunan su yi maka aiki. Saboda akwai waɗanda za ka ga sun je suna ta amfani da magunguna iri daban-daban na sanyi, su ce sun yi sun yi baya yi. To in dai ka aikata wannan istimna'in, iska yana iya shiga jikin mutum a wannan lokacin. Shi yasa muke haɗawa da wannan. To bi iznillah in aka yi amfani da shi tsawon sati 2 za a rabu da wannan matsalar gaba ɗaya. Akwai masu fama da ulcer. To ulcer ko ya kai shekara nawa ne a jikinka, insha Allah za ka rabu da shi muka baka wannan maganin. Akwai itatuwa daban-daban shi ma a ciki. Insha Allah za a rabu da matsalar cutar ulcer. Akwai masu fama da matsalar sanyi na mara. Iyayenmu mata suna fama da irin rikicewar al'ada ko irin jin zafi lokacin saduwa da abubuwa dai matsaloli na mata. Insha Allah idan suka yi amfani da wannan duk za su fitsarar da shi su samu lafiya sosai bi iznillah. Cibiyar Sassauci muna da reshe a ƙasar Nijar a cikin garin Maraɗi, sa'annan muna da reshe a ƙasar Cote d'Ivoire a cikin garin Abidjan, sa'annan muna da reshe a ƙasar Saudiya a cikin garin Makka, sa'annan muna da reshe a ƙasar Benin cikin garin Malanville, sa'annan a cikin Najeriya muna da ofis a cikin garin Kano, Lagos, Abuja, Sokoto, Maiduguri da kuma Bauchi da kuma garin Kaduna. Duk garin da kake in dai bamu da ofis a nan, za mu tura maka saƙon maganinmu ya isa gare ka cikin aminci bi iznillah.
Mai maganin aljanu Malam Tasi'u shi ya fice. Duk mai biɗar magani nan za shi ya je a mai bincike ɗan gado.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Malam Tasu mai maganin aljanu na Maraɗi wanda kuka sani da ɗan gado. Wanda ni aikin aljanu gadon shi ne a wajen babana. Kamar yadda mutane suka sani, su da aljanu kala-kala ne. Akwai na gamu, sannan kuma akwai na ture, sannan akwai na gado. Sannan akwai aljani namijin dare wanda yake hana ɗaya mata arme. Wata kuma zai bata ta yi arma, amma zai ta haddasa saɓani tsakaninta da mijinta har ya sa su rabu. Wata kuma zai hana ta aihuwa ne kwata-kwata. To yanda al'amura na yake, a ce aljani ya zuba ma cuta ko ta waya ko a fili, zan ce ka riƙe daidai wurin da yake ma ciwo, nan take za ka ji wurin ya bar ciwo da izinin Allah. Mutane sun sani. Bai kai sai ka zo inda nake ba, in dai ka samu lambar mu, da izinin Allah za mu ma aikin ka kana cikin gidanka, nan take kuma za ka samu waraka insha Allah.
Algazar Ventures, ku zo mu je a baya da jallabiya, mu ne na farko.
Algazar Ventures, ku zo mu je a baya da jallabiya, mu ne na farko.
Lale maraba lale baki muna kiran ku. Algazar Ventures, ku shigo muna jiran ku. Jallabiya a bayan ga sunan ganin idan ku. Jaka akwatuna har da zanin gado na yayi.
Wato ka kawo ta gurin ado, ni ka bar ni a gida.
Kwantar da hankalin ki uwar gidata, ba ni ne na kawo ta ba, ita ce ta kawo ni. Ke ma kina da ikon da kake duk inda yake so a duk lokacin da yake so.
Har yaushe ta san an buɗe sabon Algazar a cikin garin Kaduna da har za ta kawo ka?
Soyayya ta da ado shi yasa duk wani motsin Algazar ina sane da su.
Daɗin abin nima a wurin kika gani, ba za ki mun gorin ado ba.
Haba yar uwata, ni fa ba gori nake miki ba.
Daɗin baki, idan da ya kai zuci kira na zaki mu taho tare.
Ni ne na ci mata ta bari tunda gobe ina gidanki sai in ɗauko ki ke ma na kawo ki.
Magana Algazar ba na jira sai gobe.
Algazarin ku hasken mu ne ya kunnu, akwatin aure na lefe ga jakunkuna sani.
Ƙasa shi zai biya.
Ko sun fi dubu.
Algazar shi ne na ɗaya.
Akwai hanyoyi da dama na nuna wa amarya soyayya, musamman ka kawo ta Algazaru. Ba ta dama ta ɗauki duk abin da take so da kuma taya ta dubawa. Duk macen da ta san kanta ba a riga ta zuwa Algazaru a baya General Enterprises Limited, inda dogayen riguna, takalma da akwatunan fita kunya suke. Mun ƙara buɗe sabon katafaren shago a Isa Kaitaro kusa da ofis ɗin DSTV a jihar Kaduna. Muna nan koyaushe akan waɗannan lambobi kamar haka: 08023257915 da 08094943431. Sai kun zo.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Dukan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kamar yadda kowa ya sani, sunana Dr. Muhammad Shuwa, wanda aka fi sani da Dr. Shuwa, shugaban bincike da kuma sarrafa magungunan gargajiya, kuma hakimin sarkin maganin ƙasar Hausa gaba ɗaya, sannan kuma shugaban cibiyar Al-Ihsan Herbal and Modern Traditional Medicine. Alhamdulillah, ina gode wa Allah da ya mini baiwar bincike kan magungunan gargajiya har da na kimiyya masu cikakken tasiri, wanda duk mutumin da ya amfani da su, da izinin Allah yana samun waraka. Yau kuma za mu tashi akan matsala ta cutar basir, wadda mafi yawanci ake kiranta da matsalar zafi. Shi ciwon basir wani abu ne wanda yake kama mutum, wadda mafi yawanci ya fi kama masu zama da kuma masu cin zaƙi da maiƙo sosai. Don haka wannan cibiya ta tanadi ingantattun magunguna wanda za ta magance wannan larura. Sannan kuma akwai abin da yake damun mutane a wannan lokaci, shine rashin kuzari ko kuma rashin sha'awa. Shi dai sha'awa ko ni'ima wani abu ne wanda Allah ya halitta domin sanya nutsuwa a tsakanin ma'aurata. Abubuwan da suke kawo wannan matsala mafi yawanci shine cutar sanyin mara da abin da ya shafi ciwon basir da matsaloli na istimna'i da mutum ya aikata. To a wannan cibiya mun tanadi ingantattun magungunan da za su magance wannan larura gabaki ɗaya. Sannan mun tanadi ingantaccen maganin typhoid. Wannan cibiya tana da babban ofis ɗinta a birnin Yamai, wadda ta buɗe ofis ɗinta a nan Yantala, bayan gidan Firaminista Hama Amadu, kusa da kasuwar Haftagi. Mai buƙatar ingantaccen magungunan mu zai iya samun mu a nan. A birnin Damagaram kuma muna nan a cikin radiyo Amfani a saman bene, duk mai buƙatar mu zai iya samun mu da izinin Allah. A Najeriya kuma muna nan a cikin garin Kano, jikin Taj Bank, Musa Baba Plaza, ofis mai namba 5. Mutanen da suke Arlit kuma za su iya kiran mu ta lambar waya kamar haka. Wanda suke Maiduguri su ma za su iya kiran mu ta lambar waya kamar haka. Wanda suke birnin Abuja za su iya kiran mu ta namba kamar haka. Sannan kuma muna aika magunguna a duk inda mutum yake a faɗin duniya da izinin Allah. Duk mutumin da yake cikin jamhuriyar Nijar ko Najeriya, da izinin Allah za mu aika masa maganin ta cikin awa 24.
Al'ummar Najeriya, albishirinku. Bankin bada lamunin gida na ƙasa, wato Federal Mortgage Bank of Nigeria, ƙarƙashin jagorancin Alhaji Shehu Usman Osidi, FCNA, FICA, FCIB, ya zo muku da tsare-tsaren mallakar gida cikin sauƙi domin inganta rayuwar al'umma.
Ga tsare-tsaren da bankin ke bayarwa. Rent on, wato hayar mallaka.
Wannan tsarin bada lamunin gida ne wanda mutum zai mallaki gida ta hanyar haya. Kuɗin hayar da kake biya a matsayin biyan bashi yake na mallakar gidan. Amma shi wannan tsarin ya taƙaitu ne ga gidajen da Federal Mortgage Bank of Nigeria ta gina a ko'ina a faɗin Najeriya.
Ni ma'aikaciyar gwamnati ce, na shiga tsarin haya na mallakar gida, wato rent to own. Yanzu gida nawa ne.
Construction loan, wato bashin ginin gida.
Wannan tsarin bashin mallakar gida ne wanda za a ba mutane kuɗi su gina gida irin wanda suke buƙata. Za ka sai filinka mai takardun da gwamnati ta amince da su, sai Federal Mortgage Bank ta baka kuɗi ka gina a kan tsarin 30-30-40, ma'ana a baka kaso 30 na kuɗin, idan ka yi amfani da su a ƙara ma kaso 30, su ma idan ka yi amfani da su sai a cika ma kaso 40 domin kammala gidanka.
Ni ɗan kasuwa ne. Na samu bashin gina gida daga bankin Federal Mortgage Bank of Nigeria kuma na gama. Na samu cikakkiyar gamsuwa.
Cooperative Housing Loan, wato bashi ga ƙungiyoyin haɗin gwiwa.
A kan wannan tsari, ƙungiyoyin haɗin gwiwa za su buɗe asusun ajiya da Federal Mortgage Bank of Nigeria da sunan ƙungiyarsu na tsawon wata 6 zuwa shekara guda. Sannan za su kawo fili mai satifiket na gwamnati domin neman bashi su gina wa mambobinsu gidaje.
Ni matashiya ce, na fara taro a bankin bada lamuni na mallakar gida, wato Federal Mortgage Bank of Nigeria, bisa tsarin Cooperative Housing.
NHF Loan, tsarin mallakar gida ta hanyar kamfanonuwan ba da lamani, wato Primary Mortgage Bank.
A bisa wannan tsari, mutum zai nemo gida a ko'ina a faɗin Najeriya, amma gidan ya kasance yana da shaidar mallaka ta gwamnati, wato CFO. Sannan ya buɗe asusun ajiya da Federal Mortgage Bank of Nigeria na tsawon wata 6, yana ajiye kaso 2.5 na kuɗin da yake samu a duk wata. Za a biya bashin ne tsawon shekaru 30 ko kuma abin da ya rage wa mutum na cika shekara 60 da haihuwa.
Home Renovation Loan, ma'ana bashin gyaran gida.
Wannan tsari ne ga waɗanda suka mallaki gidajensu. Federal Mortgage Bank tana ba da bashin naira miliyan 1 domin gyaran gida, kuma mutum zai biya bashin ne a tsawon shekaru 5.
Ni mai sana'a ne, bayan wata 6 na ajiya na samu damar gyaran gida.
Ga abubuwan da ake buƙata. Ɗan Najeriya da ya kai shekaru 18 zuwa sama, albashin da ya kai ƙarancin albashi, ajiya na tsawon wata 6 da kuma kaso 2.5 na kuɗinka duk wata. Cika fom na neman lamuni a ofishin FMBN mafi kusa da kai. Adadin bashin daga naira miliyan 1 ne zuwa naira miliyan 50 gwargwadon yawan kuɗin shiganka.
FMBN ta riga ta gina gidaje a jihohi kamar su Kano, Katsina, Abuja, Lagos, Port Harcourt, Sokoto da ma sauransu.
A matsayinka na ɗan Najeriya, ya cancanci ka mallaki gida. Ku garzaya ofishin FMBN mafi kusa da ku